Wato ‘yan uwa musulmi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kullum yana wa sahabansa nasiha, yana ce, ya ku wato mutane, inna ma qalla wa kafa khairun ma kasura wa alha. Kowace rana, rana tana fitowa akwai mala'iku biyu suna tare da ita, suna yin magana wanda kowa da kowa zai yi sai bani Adam da aljannu ba za su ji ba. Suna cewa Allah Ubangiji, mala'ikun nan suna roƙon Allah, Allahumma a'ti munfiqan khalafan wa a'ti mumsikan talafan. Suna roƙon Allah, Allah ka ba wanda yana infaqi da yin sadaka, Allah ka saka masa da kuɗi wato fiye da abin da ya yi infaqi da shi. Wa a'ti mumsikan talafan, wanda kuma ya ɓoye kuɗin shi to ka ɓadda shi daidai gwargwadon yadda abin da ka fitar shi daga hannun shi, kamar yadda ya hana ba kuɗin nan ga mabukata. Wannan addu'a kullum mala'ikun nan suna yi. To, halummu ila rabbikum farkon abu. Ya ayyuhan nas halummu ila rabbikum. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ma ya saukar a cikin Qur'ani, cikin suratu Yunus ya ce,
نعم. الله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى
siratin mustaqim. To ka gani, yad'u ila daris salam ɗin nan shine kira da yayi musu na yati munfiqan khalafan, yati wato halummu ila rabbikum ɗin nan. To a can kuma ya saukar da na cewa yati munfiqan khalafan, yati mumsikan talafan, kuma ya saukar da suratul al-layl, wal layli idha yaghsha wan nahari idha tajalla wa ma khalaqa adh-dhakara wal unsa inna sa'yakum lashatta fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusri wa amma man bakhila wastaghna wa kazzaba fasanuyassiruhu lil usri. Ya saukar da wannan akan wannan. Saboda haka azumin nan lokaci ne na sadaka. Ka yi ƙoƙari ka taskace wani abu tsakaninka da Allah, wato tsakaninka da Allah a cikin bayinsa, gobe a lahira za ka samu. Allah ya taimake mu.
Amin.